Wannan wani mutum ne yana da mata, sai ya tafiya. Tafiya ta kama shi, yana son matan nan tana son shi. To sai tafiya ta bujuro masa. Sai yake ganin cewa bai kamata ba ya ban matarsa bai yi wasiya da wani ya kula da ita ba. Sai fara tunanin wa zai ba wa amanarta. Da ya bincike sai ga ba wanda ya kamata ya ba wa amanarta sai ɗan uwansa shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya kira shi ya ce ga matata nan na baka ita amana. Zan yi tafiya, a kula da ita, a kula da haƙuƙuwanta. Ɗan uwansa ya karɓi wannan amana, suka rabu suka yi bankwana da matarsa. Bayan sun yi bankwana da matarsa ya tafi. Wannan ɗan uwan sai shaiɗan ya zo zuciyarsa. Dama manzon Allah ya ce namiji ba zai kaɗaice da mace ba face shaiɗan ne na ukunsu. Shaiɗan sai ya zo zuciyar wannan ɗan uwa nasa, sai ya ƙawata masa wannan mata, ya ta kitsa masa sharri, ya ta kitsa mata sharri. Sai ya zo ya neme ta da alfasha. Ya neme ta da alfasha, sai ta ji tsoron Allah, bata amsa masa abin da yake nema ba, sai ta fatattake shi, suka yi kace-kace da shi. Yayansa yana dawowa ta kwashe labari kaf ta gaya masa ga abin da ɗan uwanka ya muni. Wannan mai gida nata bai ji abin da bai yarda da ita ba, sai ce ta wa ƙanansa sharri, ɗan uwansa ne mai gaskiya. Ko haka mutane suke, ɗan uwansa ne mai gaskiya, kawai sai ya kore ta, ya sake ta. Bayan ya sake ta shikenan ta haɗe nata nata ta bar gidan. Bayan ta fito tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya a cikin dokar daji, bata san ina take dosa ba, sai ta hango wani gida haka, sai ta je gurin ta yi sallama. Ashe gidan wani mai ibada ne, wani mai bauta ne a cikin gidan. Yana da bawa, yana da ɗa, amma babu macen da take kula da ɗan. Ta yi masa sallama, wannan mutumin bawan Allah ne, ibada kawai ya sa a gaba. Ya ce me labarin ki? Ta kwashe labarin ta kaf ta gaya masa. Sai ce mata to kwantar da hankalinki, nan ba za a cuce ki ba. In za ki iya zama da mu a nan, ga ɗana nan, ki riƙa kula da shi, in riƙa biyan ki. Ta ce ta amince, za ta riƙa kula da ɗansa ya riƙa biyan ta. Shikenan ya ba ta ɗaki a gidansa, da shi a gidan, da ɗakin da take da ɗanta, da kuma da ɗan nasa da take kula da kuma bawansa. To ana nan ana nan, wata rana wannan mai ibada ɗin, dama sukan yi bauta kuma su shiga gari su nemo abinci su dawo. Sai ce to zai yi tafiya, ya sallama da ita, ya yi tafiyarsa cikin gari. Kafin ya dawo, wannan bawan nasa sai ya zo sai neme ta da lalata. Da wannan bawa nasa ya zo neme ta da alfasha, sai ta ƙi amince masa. Sai mata barazana, ya ce idan ba ta amince ya yi alfasha da ita ba, zai janyo zai mata sharrin da sai ta gwammace kiɗa da karatu. Ta ce masa ai akwai Allah, duk abin da za ka yi min ba za ka yi min abin da Allah bai mana ba. Shikenan sai faki idan ta ya kama wannan yaro na ubangidansa sai ya kashe shi. Da ya kashe yaron sai ya koma ya gudu ya koma bakin hanya. Ubangidansa yana zuwa ya tare shi ya ce wannan matar da ka ɗauka aiki ta dirtse ɗanka ya mutu, ta kashe maka ɗa. Ya mutu, ya mutu. Ya zo ya ga gawar ɗa. Ya aka yi haka? Ta ce wallahi sharri ya mani, ba ni na kashe shi ba. Ya kuka, ya kuka. Sai da saboda tsoron Allah da ke zuciyar mutumin nan, ya tuna da aya da Allah yake yaban masu yafiya, wal afina anin nas, Allah yana son masu yafiya. Sai ya ce to na yafe miki, na yafe miki, ko diya ba zan karɓa ta ɗana ba, amma kin daina zama, daga yau zan sallame ki. Ya ɗauko kuɗi masu ɗan dama ya ce gashi nan ki biya kuɗin ki yi transport ki je duk inda za ki je, kisa kuma da kika yi na yafe miki diyar ɗana. Ta karɓi kuɗi ta fito, ta ƙara dogara da Allah, hankalinta a tashe tana kuka. Da wannan kuɗi a hannunta tana tafiya sai ta dawo gari. Da ta dawo gari sai ta ci karo da wasu maza sun yi cincirindo, sun yi ƙawanya, sun kewaye wani mutum, ana dukan mutum, ana ta dukansa, ana ta dukansa, yana ihu yana kuka yana ba su haƙuri. Ta zo ta leƙa ta ce me ya faru? Aka ce wannan mutum da kike gani bashin mutane ya ci ya ƙi biya, kuma mu a al'adar mu idan mutum ya ci bashi ya ƙi biya, za a yi masa duka, bayan an masa duka a siyar da shi a matsayin bawa, saboda ya kasa biyan bashi. Sai ta ce to nawa ne bashin? Aka ce ga kuɗin. Ta ce in dai wannan ne za ku yarda in biya masa ku rabu da shi? Suka ce eh. Sai ta ɗauko wannan kuɗi da aka bata sai ta biya masa wannan bashi. Bayan ta biya masa wannan bashi, ya mata godiya, ya mata godiya. Ya ce ke kwa me labarin ki? Ta kwashe labarin ta kaf ta gaya masa. Ya taya ta jimami, ya tausaya mata. Ya ce da za ki yarda da shawara ta da kin bi ni mun tafi neman kuɗi, mu fita mu bar garin nan, mu tafi inda za mu nemi kuɗi mu riƙa raba ribar.
Ta ce ba laifi, mu je. Ya ce to mu hau jirgin ruwa mu bar garin nan. Sai suka hau kan wani jirgin ruwa.